Bismillah salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bisa tambayoyi da suka yi yawa akan karatun da muka yi akan sallah, da muka kawo uzurori guda biyar ga duk wanda in ba wannan uzurin guda biyar ba, duk wanda ya sallah a wajen lokaci Allah ba zai karɓa ba. Domin Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lokaci kayyadadde Allah ya sa na sallah, idan lokacin ya wuce to ko shakka babu in kai sallah Allah ba zai karɓa ba. Muka kawo na farko akwai bacci, wanda yi bacci bai san an yi sallah ba, bai sani ba, ba wanda ya ji an kira sallah ya ci gaba da bacci ba. Yana bacci bai san an yi sallah ba, to in ya farka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya rama ta a daidai wannan lokaci. Abu na biyu, wanda ya manta da cewa bai sallah ba. Wanda ya manta bai sallah ba shi ma in ya tuna zai rama. Abu na uku, wanda yake cikin jin yunwa kuma ga abinci ya halatta, to idan abinci ya halarto to yana iya aje sallah ya ci abincinsa, in ya koshi sannan ya je sallah. Na uku wanda yake jin bayan gida, na huɗu wanda yake jin bayan gida, na biyar wanda yake jin fitsari. Shi ma duk wanda yake jin bayan gida ya je bayan gida sannan ya dawo ya sallah. Ko da lokacin sallah ya fita to in yayi ta Allah zai karɓa. Sai muka ce duk wani uzuri ke ma bayan wannan to ko shakka babu idan mutum ya sallah Allah ba zai karɓa ba, saboda Allah baya wasa da bayansa kuma baya wasa da sha'anin ibada, kuma Allah bai halicce mu dan wasa ba. To na samu tambayoyi daga wajen mutane kan cewa batun maganar ceton rai fa, likitoci da kuma matafiya da suke kan hanya, shin su ma idan suka yi sallah Allah ba zai karɓa ba? Duka wa'annan suna da mafita. Shi mai ceton rai idan yana cikin ceton rai ne to wannan yana da uzuri, domin duka zaka yi kiyasin sa da yunwa, dan shi ma yunwa ceton rai ne. To wayancan za a iya kiyasi a cikin sa ko a istinbadi a cikin hukuncin. To a taƙaice idan wani yana ceton rai kamar likita yana tiyata ko wani abu makamancin wannan, suna da uzuri a wajen Allah saboda al'amarin rai. Allah ya tabbatar da cewa man ahya hafa ka annama ahya nasu jami'a. Duka yana cikin wancan, amma a cikin wancan za a fitar da hukuncin. Wancan biyar din da na kawo duka ya zo ne cikin hadisin manzo Allah, amma za a iya kiyasin wani abu da ya kama da shi. Abu na wato ainihin biyu sai matafiya. Mutumin da yake tafiya bai da uzuri idan ya bari lokacin sallah ya wuce masa, domin kuwa yana da zaɓi biyu a cikin lokacin da ya shafi ya yi sallah kafin lokaci ya kubce mashi. Ko dai ya jam'u taqdim, shine ya hada azhar da la'asar idan har tafiyar ta kama da rana ne ko kuma ko wani abu da ya kama da wannan lokacin, to zai hada azhar da la'asar ta yadda idan yana da kyakkyawan tsammanin cewa zai isa ba akan lokaci ba ko kuma zai isa a cikin wani yanayi, to zai iya hada azhar da la'asar, zai janyo la'asar zuwa lokacin azhar, sai wato ainihin hada su yayi sallah. Idan yayi Allah zai karɓa. Na biyu, ko kuma ya sallah a cikin mota, ko kuma lokacin ta same shi a cikin mota. To asali sallah a cikin abin hawa ana yin shi ne a sallar nafila. Sallar nafila ne ya halatta a cikin abin hawa, ba sallar farilla ba. Amma ana yin sallar farilla idan uzuri ya kama. Misali, kana cikin tafiya sai lokaci yayi, kuma kafin ka isa garin da zaka isa lokacin sallah zai iya fita. To a ya halatta ka yi sallah a cikin mota. Ya za ka yi sallah a cikin motan? Ga yadda za ka yi. Shine idan ka tashi, dama already kana da alaulanka. Idan baka da alaula kuma ba ruwa, za ka iya yin taimama. Idan kuma abin da yake jawo a yi sallah a cikin mota akwai uzurori kamar haka. Na farko, tsoron fitar lokaci. Na biyu, halin matsalar rashin tsaro, tunda wasu sun kawo kamar misali kidnapping da sauransu. Idan ku tsaya yin sallah to za ku iya samun matsala na wato ainihin barayin daji ko na makamancin wannan. To kuna cikin mota, in kana da alwala sai ka yi wato ainihin sallar ka. Idan kuma baka da alwala ka yi taimama. Ga yadda za ka yi sallah. Shikenan, za ka yi kabbara ne da niyyar wannan sallar taka. Idan ka kai bara ka Allahu akbar, to sai ka zauna a haka. Haka za ka zauna a cikin mota, sai kai karanta Fatiha da sura, sai kai kabbara Allahu akbar, kaga kayi ruku'u kenan. Sami Allahu liman hamida, kaga ka dago kenan. Sai ka sake yin Allahu akbar, ka tafi sujuda, sai kuma ka duka sama da yadda ka duka a lokacin ruku'u. Haka za ka yi har ka gama sallar ka gaba ɗaya. Idan ka dago kai raka a ɗaya ka dago, wato idan ka kai sujuda haka ka sake dagowa Allahu akbar, ka ƙara yin sujuda. Idan ka dago, in matakin tahiya ne, a haka za ka yi tahiyanka. A zaune dai za ka yi sallan a taƙaice. Wannan duka ana maganan cewa ba a so lokaci ne ya fita, dan in ta fita baka da uzuri a wajen Allah, muddan ga mafita an riga an baka. Abu na gaba sai abin da ya shafi wato ainihin shi wato ainihin al'amura na abin da ya shafi fitan lokacin. Za ka ga cewa har malaman fiqh suna cewa da lokacin sallah zai saura minti misali kamar 10 lokacin sallah ya fita, idan har zai kai matakin da sai za ka yi alwala, kafin ka gama alwala lokacin sallah zai fita, ko da akwai ruwa aka ce kai taimama kai sallah saboda kan lokacin ya fita, bisa ka'idar da Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Saka mutanen da suke mun tambaya game da abin da ya shafi matafiya a hanya, to ga yadda ake sallah a cikin mota.
Za ka yi kabbaran ka a zaune, a zaune za ka yi sallah, ya zama ruku'un ka kamar yadda ya zo cikin hadisin manzo Allah ya fi ƙasa, wato sujudan ka ya fi ƙasa da ruku'un ka. Mu ɗaukar haka ne ruku'u, to sujuda sai ta zama haka. To haka za a yi sallah, haka kuma ya tabbata a cikin sunna. Wannan ya kasance a cikin jirgi ne ko a cikin mota, haka za a yi wannan sallah saboda gudun kan lokaci ya fita. Fitan lokaci kuma daga ƙarshe shine batun magana ya lokacin yake. Abinda ake nufi da lokaci shine kaman azahar za ta kai har lokacinta ne har zuwa lokacin da la'asar zai shiga. Idan har aka fara kira sallar la'asar ko kuma lokacin ta ya gota kamar irin 3 da wani abu ko yanayin lokaci da wani lokaci akan kai 4, to lokacin azahar ya fita. Shine ake magana idan kai sallah a lokacin da har azahar ya fita aka shiga la'asar, ko kai azahar Allah ba zai karɓa ba in ba daga cikin uzurin da aka ambata ba. Haka la'asar har sai magariba ta shiga. Idan har magariba ta yi, la'asar ta riga ta fita kenan. Idan kai la'asar a lokacin magariba Allah ba zai karɓa ba. Shine abin da muke nufi. Haka asubahi da rana ta fito in kai sallah Allah ba zai karɓa ba. Amma kafin rana ta fito ko a wani lokaci kai sallah na ramuwa Allah zai karɓa insha Allah ta'ala. Kuma kayi sallah a lokacin ta kamar yadda ya zo a cikin Tanwirul Hawalik, Muwatta na Malik ya tantance ya fayyace wayannan jawaba. So muna fata jama'a da suke bibiyan mu za su fahimci saƙon mu. Allah subhanahu wataala ya amfana da mu, kuma ku sharing saƙon nan zuwa ga mutane da dama wayanda ba su fahimci saƙon ba su fahimci saƙon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duk wanda ya zama hijiransa dan abin duniya ne, yusibuha, wanda yake samunta, au ila imra'atin yankihuha, ko kuma yayi hijira ne zuwa ga wata mata da yake sa ran ya aure ta, to fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, sakamakon hijiransa yana ga abin da ya hijira dan shi. A ga wannan hadisin shahararren hadisi ne, Bukhari ya fitar da hadisin, Muslim ma ya fitar da hadisin. Kuma galibi littafan ibada idan za a fara da wannan hadisin ake farawa, kamar Umdatul Ahkam da hadisin ya fara, Bulugul Maram ma ga shi ma da hadisin ya fara, Riyadus Salihin shi ma da hadisin ya fara. So suna buɗe shi saboda ya zama duk abin da zaka yi ka sa niyya mai kyau. Imamu Ahmad ya yi wata magana ƙarƙashin wannan hadisin, ya ce usulul Islam fi thalathati ahadith, fi thalathati ahadith. Musulunci asulai ko asalin musulunci ya ginu ne akan wa'innan hadisan guda uku. Hadithu Umar, hadisi na farko shine hadisin Umar. Wanne ne hadisin Umar? Shine haza innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka da niyya suke. Wa hadithu Aisha, da kuma hadisin Aisha, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Kaga hadisi na biyu kenan. Duk wanda ya wani aiki in dai da sunan addini ne baya cikin umarninmu, to an mayan masa. Kenan sai ka dace da sunnan annabi. Bayan niyya to sai ka dace da wa? Da sunnan annabi. Hadisi na uku, hadisin Nu'man bin Bashir, ya ce innal halala bayyinun wa innal harama me bayyinun. Lalle halal a bayyane ke, sannan haram me a bayyane yake. Qala Abdurrahman bin Mahdi, Abdurrahman dan Mahdi ya ce law sannaftul abwaba, lalle da zan wayu yi tasnifin babi babi in karkasa su, ya ce laja'altu hadith Umar fi kulli babin. Yace da sai na ɗauka wannan hadisin Umar din na sa shi a kowane babi ina budewa da shi saboda mahimmancin hadisin. Sai ta ce wa qad istaftaha al-Imam al-Bukhari, Imam Bukhari ya buɗe kitabahu sahih bi hadha al-hadith. Shi ma Imam Bukhari da ya tashi rubuta littafin sa Sahih Bukhari sai ya fara da wannan wa hadisin na Umar, isharatun ila anna kulla amalin la yuradu bihi wajh Allah fa huwa batilun. Wato yana ishara kan cewa duk aikin da ba a yi shi dan Allah ba, to wannan aiki ya lalace. La thamarata lahu fid dunya wala fil akhirah. Wannan aikin ba lada a duniya, sannan ba lada a lahira. Duk aikin da ba a yi saboda Allah ba, saboda lalacewar niyya, wani aiki ya rushe. Wa kazalika al-Imam an-Nawawi, Imam Nawawi ya faɗa fil arba'in an-Nawawi, a cikin wannan arba'una ya ce ja'alahu awwal hadis, na sanya wannan hadisin farko ne tambihan dan in faɗakar li ɗalibil ilmi, ga ɗalibin ilimi, ala tashihi niyyatihi, duk abin da zai yi ya sa niyya mai kyau, ya zamanto manufarka Allah ne. Bal wa kullu man yaqumu bi amalin salihin, kai ya ce kai da duk wanda zai tsayu da wani aiki mai kyau, yajibu an yakuna sadiran an niyyati Khalisatan li alla yakuna amaluhu tabi'an bila fa'ida. Ya zamanto ka samu niyya mai kyau. Ya zamanto aikinka ya zama kar a samu akasin haka, ta yadda za a wayi gari aikinka ya kaɗe, ya lalace, ya zamanto babu niyya mai kyau. An fahimta? Babu fa'ida kenan. Idan muka duba wannan jawaban da malamai suka, tun daga kan jawabin Imamu Ahmad har zuwa kan jawabin Imamu Bukhari har zuwa kan jawabin Imamu Nawawi, ya isa ya faɗakar da mu ma'anan hadisin da kuma abin da hadisi yake nufi ta fuskan duk abin da za ka yi shi ka sa niyya mai kyau. Ya zama manufarka kana nufin Allah ne, ba wai kana nufin wato wani ya gode maka ba. An fahimta? Kamar cikin sharhin hadisin, yanzu ba sharhin hadisin ake ba, yanzu ga sharhin hadisin ta ce anniyatu, ba an ambaci niyya ba, to me ma'anar niyya? Jam'un niyya, jam'i ne na niyya. Niyya ita ce mufradi, niyyat jam'i ne. Wa hiya alqasdu, shine wani nufi da kake da shi a rai. Fa yuqalu nawa shay iza qasadahu, sai a ce wani yayi nufin abu idan ya nufi yin abu, yayi niyyan abu idan ya nufi yin abu. Shar'an kuma, a shari'a in an ce niyya shine al'azamu ala fi'lil ibada, lokacin da kai yunkura zaka bauta wa Allah, takarruban ila Allah, domin ka kusanta zuwa ga Allah. To a wannan abin da ka sa a rai kayi ne saboda Allah. Da yake nan wa muhallin niyya alqalb. To a ina za a yi niyya? Muhallin niyya zuciya ne. Mutum bai furtawa, wala ya talaffazu biha, mutum ba zai furta ba in zai sallah azhar ya ce nawaitu salata zuhuri, nawaitu salata subuhi, nawaitu salata zuhuri, nawaitu salatul asri. Mutum ba zai wannan ba. Kawai abin da ake nufi da niyya shine ji a rai zaka yi, rayawa a ranka cewa zaka yi wannan sallah. Kuma ba wai da aka ce ka faɗa a rai ba, ka yi niyya a zuciya ba, ana nufin shi nawaitun ne zaka faɗa a zuciya ba. Ita ma faɗin nawaitun a zuciya bid'a ce, faɗin ta a fili bid'a ce, faɗin ta a zuciya bid'a ce. Abin da ake nufi shine kawai ka sa a ranka zaka yi sallah. Wannan sawa a ran shi ake cewa niyya. Li'anna at-talaffuz biha bid'a, bid'a ce. Falam yathbut anna an-nabiyya, bai tabbata cewa manzon Allah ba talaffaza bin niyya, bai tabbata annabi ya taɓa furta niyya ba. Inda ma yuridu salata, a sadda annabi yayi nufin sallah, aw siyam, ko sadda yayi nufin azumi, aw ayi amalin min al a'mali, ko aiki daga cikin ayyuka, ba a taba ji manzon Allah ya ce nawaitu ba. Kawai annabi yakan raya ne a ransa kawai zai yi. To sai dai a nan kowane ibada yana da muhalli wajen niyya. Akwai niyya a cikin al'amura na mu'amala. Zaka ba da kuɗi sadaka, wannan ji kai zaka yi a ranka dan Allah zaka bayar. Ko zaka ce nawaitu as-sadaqata, na yi niyyar sadaka, ai ba fada zaka yi ba. Abinda ka ɗauka ka bayar, sanda ka sa hannu a aljihu zaka ciro kuɗin ka bayar. To wannan bayarwar da zaka yi, sawa da kai a hannu ka jefa, ita ce niyyar. Dan da baka niyya ba, da baka sa hannu a aljihu ba. A sanda kai niyyar ka sa hannu a aljihu, shi ya nuna kai niyya zaka bayar. To kuma kowane ibada yana da muhalli wajen niyya. Kaga muna da alaula, muna da sallah, ko sannan muna da azumi. Duka wayannan suna da nasu niyoyin. Amma kaga alaula, ina ake niyya? Idan ka tambayi wani zai ce sadda na ɗauki buta, ana yake niyya. Wani zai ce sadda ya zauna, ana yake niyya. Kun bayyanta? To niyya malamai sun kasa shi gida biyu a wajen alaula. Wasu sun ce ana iya yin niyya a lokacin da ake wanke hannu. Sadda ka ɗabi ruwa zaka fara wanke hannu, a lokacin kai niyyan alaula. Kun fahimta? Abu na biyu, wasu suka ce a'a, ba wai a hannu ake niyya ba. A inda ake niyya fuska ake niyya. Haka sai ka gama wanke hannu tas, duk baka yi niyya alaula ba. Ka kuskura baki, baka yi niyya alaula ba. Ka shaƙa ruwa, baka yi niyya alaula ba. A sadda ka zo wanke fuska, to shine kai niyya alaula. Suka ce dalili shine Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati, sai ce me? Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi. Ku wanke fuskanku. Domin ana fara niyya ne daga inda farilla yake.
To ina ne farilla a cikin wankewa alwala? Ba fuska ba? Wanke fuska farilla ne. To sai haka idan za a da'a niyyan alwala, za a fara ne daga wanke fuska. Sanda ka ɗebo ruwa za ka wanke fuska, to a lokacin za ka raya cewa to yanzu alwala kake yi. Me ya bambancin wannan wanke fuskan da wancan da ya taho ya sha ƙura ya zo yana wankewa? Me bambancin naka da nashi? Niyya ne. Amma da wanda ya wanke fuska da yana wanke ƙura, da kai da ka wanke fuska duk ɗaya ne. Amma yanzu me ya bambanta su? Shi yana yi ne don ya wanke daudar da ke fuskansa, kai kuma kana yi ne don ibada. Ka ji bambanci? Kaga kenan niyya ya bambanta ayyukan ku. Sanda wani yake wanke kafar shi dan ya kore ƙuran da ya taka ko tabo da ya taka kafarsa, kaga niyyarsa yana wanke tabo ne, yana wanke ƙura ne. Kai kuma sadda kake wanke kafa, a sadda kake alwala, ibada kake yi, saboda niyyarka ta nuna cewa ibada kake, dan sallah kake so ka je kai. Mun fahimci mas'ala ta farko. Sai mas'ala ta biyu, sai ina ake niyyar sallah? Inda ake niyyar sallah, mafi yawancin mutane sai dai kawai Allah ya gafarta mana, amma ba a niyya in za a yi sallah. Mutane zuwa kawai suke su kabbara kawai, abinda suka sani kabbara. Kuma annabi ya ce babu wani aiki da yake inganta sai da wa? Sai da niyya. Kenan duk sallar da kai in ba niyya, komin ingantan sallan, komin cikan sallan, babu ita, saboda baka tabbatar da wannan niyya a ranka ba cewa sallah za ka yi ba. Da haka ba wai sujudarka ita ce niyyar ba, ruku'unka ita ce niyyar ba, karatun fatinka ba ita ce niyyar ba, Fatiha da sura duka wa'innan duk ba su ne niyya ba. Abin da ke cikin ranka shine niyya. Sai sa Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi, sai ce me? Fi aymanikum, walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al ayman. Allah ya ce ba na kama ku da lagau, da abin da harshen ku yake furtawa na lagau. Amma Allah ya ce abin da ke ranka da shi nake hukunci. Dan ta yi abin da ka faɗa ɗin ba shine ke ranka ba. Misali, an tara wani an ce zagi annabi, sai zaga, a ba zuciyar shi mutma'innun bil iman. Wancan kuma ya zagi annabi da ra'ayinsa ba tare da wanda ya tilasta shi ba. Akwai bambanci? Akwai. Me ya bambanta su? Lafazin ko kuma niyyan? Niyyan. A lafazi sun daidai, amma a niyya sun rabu. A niyya sun rabu. To ka za mu iya fahimta cewa inda ake niyyar sallah shine a sadda ka daga hannu kai kabbaran harama, sadda zaka ce Allahu akbar, to lokacin ake niyya. Kenan da zaka yi niyya kafin kabbaran harama baka da sallah. Zaka daga hannu da zaka yi ka ce Allahu akbar, to lokacin ne kai wa? Lokacin ne kai niyyar sallah. Ma'ana sai ka sa niyyar ka cewa sallah zaka yi. To a nan kuma akwai wata matsala. Idan ka zo Allahu akbar, za ka yi niyyar azahar ne? Misali yanzu a magariba aka gama ko? To da ka zo za ka yi Allahu akbar, za ka raya cewa magariba za ka yi ko za ka raya cewa farilla za ka yi? Dan wani yana iya kabbarawa zai yi niyya, sai ya faɗa Allahu akbar, madadin ya ce niyyar magariba sai isha ta shiga, sai ya kuskure sai ya sa niyyar isha ko? To kaga nan dole ya sake, saboda niyyar bata tafi ba, sai ya sake kabbara ya sake sabon niyya. To amma idan ka yi jumulla ka sa a ranka farilla ne, to ba sai ka ambaci kowace sallah ba. Ka yi niyyar farilla shikenan ta tafi, ba sai ka ambaci kowace sunan, ka raya sunan kowace sallah ba, ko azhar ko la'asar. Kai dai kawai ka yi niyyar me? Ka yi niyyar yin sallar farilla, ya wadata. In kai haka yayi. Mun fahimci wannan da kyau? Sai mas'ala ta gaba. A sadda liman ke ruku'u, ya ke kabbara ya tafi ruku'u, ya ce Allahu akbar ya tafi ruku'u, kai kuma ka taho ka sami liman awa a ruku'u, kabbara nawa za ka yi? Ɗaya ko biyu? Mafi yawanci ɗaya ake yi, haka ne? Kai za zo Allahu akbar sai a tafiwa. To abin tambaya, wannan kabbaran da kai wacce ce? Ta menene? Kai za a tambaya. Ta rahama, ta me ake cewa, ta harama ce ko ta ruku'u?
Wallahi wani bai san ko ɗaya ba. Shi dai ya kabbara yawa. Sai za ke zuwa ringa yin abu da ilimi. Wato duk ibadar nan fa da kake in ba ilimi ko aikin banza fa za ka yi ta yi, kana tarawa kanka aiki ne, shirme kake yi. Gwamma ma ka tsaya ka yi ta da kyau domin ka san cewa da gaske kake ibadan. Haka lokacin da za ka yi kabbara ka tafi ruku'u, to a yanzu ba wai za ka yi kabbarar ruku'u ba ne, in kabbara zai za ka yi. Za ka yi kabbarar menene? Harama. Haka wannan Allahu akbar da kai ka tafi wa ruku'u, to in dai harama ce ta yi, sallaka ta yi. An fahimta? Amma asalin abin da ake so shine kai biyu. Sanda ka zo ka ga liman a ruku'u sai ka ce Allahu akbar da yake na harama ko? Sai ka sake Allahu akbar na zuwa wa? Na zuwa wato ainihin ruku'u. Da abin da ake so kenan, kamar yadda zuwa cikin Dawul Musalli na Bin Fodi rahmatullah alaihi. Amma duk mutumin da ya zo yi kabbarar ruku'u ya tafi, a sadda liman ya tafi ruku'u, yana zuwa ya ce Allahu akbar da niyyan yayi kabbaran wannan ruku'un da ya tafi, bai da sallah. Kada ita ce ka'idar. Bai da sallah. Saboda kabbaran harama wajibi ne, kuma ya bata bai ba. Yanzu kabbaran da ya ta menene? Ta ruku'u yayi. To idan kabbaran haraman ka? Zaka yi sallah ne baka dawa. To ta yiwa ce bai san wacce ya ba shi, shi ne yayi kabbara, to shi ma baka da sallah saboda ba san me kake yi ba, ka san me kake yi ba. Allah baya karɓan aikin gafalallen mutum wanda bai san me yake yi ba. Allah yana karɓan aikin da mutumin da ya san me yake yi. Allah baya karɓan aikin jahilci da wauta. Allah yana karɓan aikin ilimi ne da sani ya kamata. An fahimci abin da kyau? Wannan kenan. Bangaren abin da ya shafi me? Sallah kenan ko? To ta ita ce aw siyam ko azumi. To shi azumi ya niyyar shi yake? Azumi kuma shi yadda niyyar shi yake, sadda aka ce ma an ga wata, to ga yadda zaka yi. A ranan da zaka kwanta bacci, to a lokacin ake niyya. Shi ba a niyya kana zaune kawai an ga wata, a alhamdulillah Allah ya kai mu, za mu tashi da azumi. Har yanzu baka yi niyya ba. Har yanzu baka yi niyya ba. Ka kwanta kana hira da matanka a gado, har bacci ya ɗauke ka, har yanzu baka yi niyya ba. A sanda zaka fara baccin ne ka yi addu'a kenan kawai, yanzu ka yanke da magana da wa? Ka yanke magana da kowa. Yanzu kawai me zaka fuskanta? Bacci. To a lokacin ne zaka yi niyya. Amma ba wai ana hira ba wai bacci ya ɗauke ka, ba ka yi niyya ba. Haka idan aka wayi gari ranan baka da azumi. Kuma ba za ka ci komai ba. Kame bakinka za ka yi. Kuma bayan Ramadana za ka rama ɗaya. Goma ka ƙara. To ka je da abin yake. To amma mutane haka ake rayuwa. Ta ci an ga wata kawai sai mutum ya kama hira. Ya gaji ya je ya kwanta shikenan. An tashi. To amma akwai wani abu. Idan mutum ya manta bai yi niyya ba, ya kwanta bacci, sai ya tashi ƙarfe 4 an fara sahur, ya halatta ya niyya lokacin yayi. Zai yi niyya lokacin. Zai niyya ya ci abinci ya shiga. Amma sai bayan sallah asuba. Eh, ka ji ana kiran sallah asuba sai ka tashi. Wai zaka a wai idan an ga wata ku sanar da ni. Shi bai witness ba, a bashi zai je kwata idan an ga wata a bashi labari. Sai da asuba sai aka ce mishi an ga wata an tashi da azumi, sai ce a to shikenan, dama na ce ku sanar da ni. Ya ci gaba da dama ban ci komai ba. Baka da azumin ranar. Wannan azumin babu shi saboda baka kwanta da niyya ba kuma baka tashi da niyyar ba. Aka kakka yadda ka kwanta bacci baka yi niyyar azumi ba. Mas'ala ta biyu shi kuma kan azumi. Gaba ɗaya kenan. Eh, har a gama ba in yayi so ɗaya shikenan yayi. Ba sai ka ƙara kwanciya da wani niyya ba, wanda ta ɗaya ta wadatar. Inda zaka sake kwanciya da wani niyya idan aka sami yankewa sai ka sha ɗaya ko ciwon kai ya kama ka ko wani abu ko ulsa sai ka karya. Ka ɗan huta na kwana 2 baka yi azumin ba. Ramadana kenan. To sanda zaka tsora lokacin da ka samu sauƙi zaka ci gaba da azumin. To sai ka sake sabon niyya saboda yanzu an sami yankewa. Kun bai ji abin da kyau? To wa'annan abubuwan duka muna da buƙata mu san su. To shi yasa za mu ga littafin ya tattara abubuwa ne na ibada da mu'amala. To shi yasa nace bari in mana wannan dogon jawabin gaba da niyya tukunna ma mu ma san me ake cewa niyya. Kafin da wani bai san me ake cewa niyya ba, haka kawai zai je kwanta. Ka ƙara musulmi 100 su ma jawabin niyya ba su sani ba. Ko ya za a kwashe a lahira wala ba mu sani ba.
Da irin wannan ibadar da mutane ke yi ba bisa ka'idar da annabi ya dora su akai. To saboda haka shi yasa Allah ya ce fa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum bi khayt al abyad min al khayt al aswad, sai ce min al fajr, thumma atimmu siyama ila al layl. Ku ci ku sha har sai farin zari ya bayyana gawa, har sai asuba, har sai alfijir ya bayyana. Ku ta ci, ku ci ku sha har sai alfijir ya bayyana. Allah ya ce ku cika azumin ku kuma zuwa dare, shine da rana ya fada dare yayi. In ma ka ci gaba da azumi, yunwan banza kake sha da rana. Annabi ya ce in rana ta fada azumi ya karye. Fa gari aftara sa'im. To akwai wanda wasu wai ba su yadda dare yayi ba, sai bayan isha suke shan ruwa. Irin yan tatsinan nan, in gane su ai, da yan shi'a, wanda ita ce aqidar su. Su ba su yadda dare yayi ba, wai idan aka magana ba wai dare bai ba. To sai ka tambaye su menene wannan? Eh, ka tambaye su magariba rana ne? Mun san dai akwai safiya ko? Akwai me? Akwai rana, akwai kuma yamma. To yamma yaushe ne? Yaushe ne yamma? Ba bayan la'asar ba? To idan rana ta fada, me suna wannan lokacin? Shi ma yamma? Dare. Dama abin da ke kawo rana ba ita bace ranan, in ba ta fada ba ai rana ce. To ta fada, to me ya rage yanzu? Dare. To sai ce a wai duk wanda ya sha ya karya azumin sa a lokacin ya yi aikin banza. To kaga su ne masu aikin banza, tunda kuwa sai bayan isha suke shan ruwa. A to kaga ba da mu ba irin wannan ibada. Sai ce me? Wa qala sallallahu alaihi annabi ya ce innamal a'malu binniyati, ya'ni salahul amali wa fasaduhu bihasbi niyya. Gyaruwan aiki da lalacewan aiki ya danganta da niyyar da ke ranka. An gane? Al-muqtadiya li ijadihi, wanda take hukunta samar da shi. Fal a'mal takunu sahiha bihasbi niyyatiha as-sahiha. Aiki na zama menene? Mai kyau ne. Tana zama ingantaccen aiki da gwargwadon niyyarta mai kyau. Wa yu'zamu thawabuha wa yuqallu thawabuha. Ladanta yana girma, yana yin yawa, kuma yana yin kaɗan. Ala hasbi ma fil qulubi min al ikhlasi, gwargwadon niyyar da ke ranka, lillahi ga Allah, wasidiqi da gaskiya, warragaba da kwaɗayin abin da kake nema na lada a fi ma inda Allah a wajen Allah. Sai ce wa takunu fasidatun bi hasbi niyyatiha al fasida. Ana iya wayan gari aikinka ya zama lalatacce gwargwadon lalacewan wa, gwargwadon lalacewan niyyarka. To yanzu ya za mu iya gane wannan? Idan niyya ta lalace sai aiki ya lalace. Yanzu wannan mun shigo babu mu'amala kenan. Kaga mun gama babin ibada, fahimci abubuwan sa ko akasin sa. To yanzu wannan da ya ce aikin mutum zai yana lalacewa ne idan niyya ta samu matsala. To yanzu ya za mu yi mu gane haka? Misali, bari mu ɗauki layya. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya tashi magana game da layya, na farko ce fasalli li rabbika, sai ce me? Wanhar. Kai sallah dan ubangijinka, sannan ka soke raƙumi dan wa? Dan shi Allah. A cikin suratul hajji sai sake faɗaɗa abin, sai ke cewa lan yanala Allah luhumuha ko wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah ce wannan yankan da kuke yi ba girman ragon Allah ke kallo ba, ba naman Allah kuma yake buƙata ba, ba yawan jinin da ka zubar Allah ke buƙata ba. Allah ce abin da nake nema shine tsoron Allah daga wajen ka sadda ka yanka ragon layyanka. Allah ce tsoro na, wato takawa, niyyar ake dubawa.